Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan 'yan uwa da abokai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da yadda za ka koyi programming language. Okay, so wannan kenan. So abubuwan da za mu tattauna da shi a cikin wannan bidiyon namu su ne: na farko, abubuwan da kake buƙata domin fara programming, okay? Sannan abu na biyu da za mu tattauna shine wani programming language ya kamata ka fara koya. Sannan kuma abu na uku shine inda za ka koyi wannan language ɗin da ka ɗauka a matsayin program da kake so, kuma ce programming ɗin da kake so ka koya. Sannan abu na huɗu, wanda shine na ƙarshe, tsawon lokacin da kake buƙata kafin ka ƙware a wannan language ɗin da ka ɗauka. Okay, so wannan kenan. So wannan bidiyon na yi shi ne saboda 'yan koyo kawai wanda suke son su fara koyon programming language. Wannan kenan. So kafin mu ci gaba, ya kamata in warware muku wata matsala. So da dama mutane sukan ce kafin ka zama programmer kana buƙatar mathematics, kana buƙatar waye, kana buƙatar waye, duk wani abu da ya buƙata ya shafi maths shi kake buƙata. So wannan ba gaskiya ba ne. So programming daban, mathematics daban. Yana da kyau dai ka san wasu abubuwa a maths, amma ba komai ba, okay? So wannan kenan. So abu na farko da na ce za mu tattauna a kan shine abubuwan da kake buƙata domin fara programming. So abin da kuke buƙata shine na farko, mai da hankali. Wannan shi ake kira focus a turance, ku mai da hankali. Sannan abu na biyu shine kuna buƙatar manufa, ku zaɓa manufa, ko in ce ku sa wa kanku manufar da kuke so ku cimma. Ita ake kira da determination, okay? So wannan su ne abubuwa na farko da kake buƙata. Saboda programming ba wai wani abu ba ne da aka je kana karantawa kana haddacewa wani ɗan lokaci shikenan ya zama ya zauna a kanka. A'a, hanya ce da ake bi domin warware matsala. So don haka kana buƙatan ka mai da hankali a kanta. Okay? So abin da programming ya ƙunsa, kamar yadda na ce, shine warware matsala. Wani zubin warware matsala yana ɗaukar lokaci sosai. So kana buƙatar sadaukar da lokacinka domin koyon programming. Idan ka kasance mai yawan duba social networking ɗinka irin su Facebook, WhatsApp, a koda yaushe an ma message za ka duba, to programming gaskiya ba naka ba ne. Kana buƙatar dukka rage wa'innan abubuwan. Ban ce ban hana ku ba, ko in ce ban ce kada ku duba social networks ɗinku ba. Amma ya kamata ku san a ina da ina, ko in ce wani lokaci da wani lokaci ya kamata a ce kun je kun duba wannan social network ɗin naku. So wannan su ne abubuwan da kake buƙata. So abu na biyu da na ce za mu tattauna a shi shine wani programming language ya kamata ku fara da shi, ko in ce wani programming ya kamata ku fara koya. Waƴansu suna cewa HTML da CSS. So a zahirin gaskiya HTML da CSS ba programming languages ba ne. Hasali markup languages ne, ana amfani da su ne wajen yin designing website da sauransu. So programming language sun haɗa da irin su JavaScript, Python, C++, C#, PHP, Swift, Ruby da sauransu. So a wannan language ɗin za ku zaɓa wanda za ku ɗauka, okay? So amma shawarar da zan baku a nan shine ku ɗauki Python, saboda Python is beginner friendly, bi ma'ana kamar turanci yake, okay? So wannan kenan. Na'am, so abu na biyu da na ce yana da kyau ku zaɓi Python a matsayin program ɗinku na farko, ko mu ce programming language ɗinku na farko da kuke so ku fara, shine versatility, ko mu ce versatile. Python za ku iya amfani da shi a fanni daban-daban wanda ya shafi za ku iya haɗa application na computer, that's desktop application kenan, za ku iya haɗa application na wayoyi, za ta iya kasancewa Apple ne ko Android, za ta iya kasancewa that's mobile devices, ko mu ce mobile development kenan baki ɗaya. Sannan kuma za ta iya kasancewa data science ne, bi ma'ana kun kuna so ku yi aiki a kamfani za ku iya koyon Python. Shi yasa muka ce is versatile, yana da fanni daban-daban da ake amfani da shi. Abu na uku shine cross platform, okay? Cross platform. Za ku yi amfani da Python a cikin Windows computer ku ta Windows computer ko Mac computer ko kuma Linux computer, okay? Ba wai a ce iya Mac ba ne ko iya Windows ba ne. So kowanne za ku iya amfani da shi domin fara yin Python a ciki, okay? Sannan kuma abu na huɗu shine za ku samu kuɗi sosai idan kuka ƙware a Python, okay? So kamfani da dama suna neman ma'aikata wanda suka ƙware a fannin Python da sauransu, okay? So wannan kenan. So idan ka ce za ka ɗauki dukkan wannan languages a lokaci ɗaya, ko kana so ka koyi dukkan wannan languages a lokaci ɗaya wanda suka shafi C++, Java, Python, Ruby, ko kuma ka haɗa programming language ƙwaya uku ko huɗu a lokaci ɗaya, so gaskiya ina mai tabbatar muku za ku ji kun tsana programming. Za a kai wani matsayin da za ku ga cewa ya ishe ku, ya fita daga ranku, za ku zo ku haƙura. So wannan kenan. So abu na uku da mu tattauna a shi shine inda za ka koyi wa'innan languages ɗin. So da farko dai a YouTube, okay?
Akwai channel ɗita ta Cyber Exploit Hausa inda muke koyar da programming, ko mu ce Python programming da yaren Hausa, okay? Za ku iya zuwa ku garzaya ku subscribe wannan channel ɗin domin fara koyon Python programming da yaren Hausa. Sannan akwai channels ɗin Turanci daban irin su DevEd, irin su Free Code Camp, irin su Mosh Programming with Mosh da sauransu. So sannan kuma abu na biyu shine online classes. Akwai irin su Udemy, Free Code Camp da kuma Python website. So Python website ya baku cikakken bayani game da Python, yadda za ku yi duk wani abu da kuke so ku yi a Python. So abu na uku shine littattafai. So akwai littattafai da dama na Python, shi ma za ku iya zuwa ku bincike a kansu da irin su PDF, duk za ku samu bayani game da Python. So abu na huɗu da muka ce za mu tattauna shine tsawon lokacin da kake buƙata kafin ka ƙware. So in za ka iya sacrificing awa 2 kullum, so insha Allah ina mai tabbatar maka za ka ƙware a Python, okay? Zai ɗauke ka kaman wata 1 zuwa wata 2 ka ƙware basics. Wata 3 zuwa na huɗu za ku ƙware zuwa intermediate kenan. So wannan kenan. So insha Allah da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ku yi liking wannan bidiyon. So wannan kenan. So insha Allah da wannan mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.